Bismillahirrahmanirrahim. Yi wa kai kashi na 15. Cikin bacci wanda yake cike da mafarkan da ta saba, sai dai na 'yan kwanakin nan sun sauwaƙa, ta san kuma dalilin. Mami ta ji ana kwanakin nan sun sauwaƙa, ta san kuma dalili. Mami ta ji ana knocking ɗin ƙofar, idanunta wanda suke cike da barci ta buɗe, bakinta ɗauke da salati, ta miƙe zaune tana gyara hular kanta, ta sauka daga saman gadon tana sake gaskata mafarkinta da take yanzu ta samu amsarsa. Dole kuma za ta cika duk abin da take gani a mafarkin nata, domin hakan zai zama yi wa kai kuma jihadi, taimakon kai da kai, duk da ta san za ta fuskanci ƙalubale iri-iri. Tana buɗe ƙofar ta ga Shatima tsaye a sanyaye, ta masa sannu da zuwa tana ba sa hanyar shigowa. A natse ya shigo yana kamo hannunta tare da raɓa ta a jikinsa. Ya ji jikinta zafi rau. Cikin amon muryarsa mai daɗi ya furta, "Subhanallah, sweetheart, kina zazzaɓi ko? Ya Rabbi, ki rage damuwa." A tare suka rufe ƙofar, ya ja ta suka nufi kan sofar da take ajiye a falon. Kallonsa take cike da tsantsar damuwa da kewarsa, hawaye kwance saman kumatunta. Rungume ta yana share mata hawayen da tafin hannunsa, ya ce, "Sweetheart, kukan ya isa haka. Sweet daughter, Allah zai bata lafiya. Mu ci gaba da mata addu'a, kin ji? Oya, mu je hospital din a miki ko da allura ce." Jikinsa ta laɓe tana nuna ɗan madaidaicin tebur a gefensa, ta ce, "Ga magunguna can da na zo da su, ina sha." Kai ya jinjina ya kama ta suka miƙe, ya ce, "To ki sha sai ki kwanta, kin ji ko?" Kai ta ɗaga shi ya ɓallo maganin ya bata ta sha, ya taimaka mata ta kwanta, ya janyo ƙaramar trolley ɗin sai zaro tawul ya shiga banɗaki. Wanka ya ɗauro alwala ya fito, ya goge jikinsa, ya shafa mai da ya ɗan ya sanya jallabiya milk colour mai taushi, ya fesa turare, ya shimfiɗa sallah, ya tayar da sallah. Sai ƙarfe 3 na dare ya gama ibadarsa, ya addu'o'insa, ya miƙe ya kashe wutar ɗakin, ya haura saman gadon ya kwanta tare da janyo mami jikinsa. Ya zagaye hannunsa ɗaya a cikin ta, ɗayan yana yawo da shi akan fuskar ta, bakinsa dab da kunnenta. Hankali cikin raɗa ya furta, "Sweetheart, ta jikin?" Saukar numfashin da ya ji a natsa, alamar baccin ta yayi nisa. Murmushi saki na dole ya barkito mami suna facing juna, ya sumbaci goshinta, ya rungume ta tsam, ya rumtsa idanunsa. Take fuskar Usman ta fara masa gizo. A hankali ya furta, "Ya Allah, ka sa kamar nan ta kasance ta jini ce, amin. Amma zan cuya kafin gaskiyar wannan ta bayyana, sai mutum ya yi da gaske." Washe gari har rana kai bata farka daga baccin ba, haka Shatima ya saka ta a gaba zaune yana riƙe da hannunta yana tofa mata addu'a. Mami sosai ta ji sauƙi saboda yadda Shatima yake kula da ita, yana bata magunguna tare da tsare ta ta ci abinci. A can Najeriya kuwa, a garin Dutse, Maryam zaune kusa da mahaifiyarta cikin falon su, ta rabka tagumi abu 10 da 20. Ta rasa yayanta mai ƙaunarta, mai tattalinta, ga Anti Kairu na fama da lalurar hauka, ga rashin Shatima da ya addabe ta, duk abin da yana manne a cikin zuciyarta. Ami ta janye hannun Maryam daga tagumin tana faɗin, "Dan Allah Maryam, ki fawwala wa Allah lamarin nan. Ni ma da na haife shi haƙuri na yi, mu bisa da addu'a." Maryam ta share hawayen fuskarta ta ce, "Abi, ba zan iya manta ya Abdul ba, zan ci gaba da masa addu'a. Anti Kairu kuma Allah ya bata lafiya." Ami ta amsa da amin ya Allah, ta ƙara shi maganar tana goge ƙwallar idanunta. A Sokoro, misalin ƙarfe 8 na safe, Hashim tare da iyalansa zaune kan dining area yayin shirin tafiya wajen aiki. Ya kalli Salim ya ce, "Ka soma shiri, mun tsayar da bikin wata 2 masu zuwa. Sannan maza kana gama breakfast ka je ka kai Aliya asibiti, ba ta da lafiya." "Wallahi Salim zan maka baki akan Aliya, tunda kai ɗin ɗan iska ne. Ashe ranar kai ne ka kora ta gida?" Salim ya furzar da tea ɗin bakin sai miƙe yana faɗin, "Kai baba, wai me ake so da ni ne? Wallahi sai dai a jira kai da ta gama ta kaba a haɗa, dan wallahi ina santa." Cup ɗin hannunsa ya jefa masa, ya goce a guje ya fice yana dariya. Umma Sa'ida ta ce, "Zaka ci ƙaniyarka wallahi tallahi, ba dai a gidan nan ba. Wannan Salim, da na san haka zaka zame mana musiba, da tun kana ciki zan sha maganin zubar da ciki na yi fitsarinka." Hashim ya ce, "Ki bar gini." Hashim ya ce, "Kin bar gini tun ran zane, bar ni da shi, wallahi zai ci ƙaniyarsa. Aliya ce matarsa ko baya so." Salim yana jin sa bar falon ya nufi ɓangaren sa, ransa ɓace ya wartake ya shiga mota ya bar gidan. Aliya na kwancar sai rawar sanyi take. Ummanta ta shigo tana faɗin, "Aliya, ki haƙuri ki tashi, ga Salim ya zo kai ki asibiti, ku tafi." Cikin kuka ta ce, "Wallahi ummata ba zan je ba, gwara na mutu Na tsane shi, ba shi da imani. Don Allah Umma ta, ki taimake ni ki kashe wannan auren. Kai Rakiya ta girgiza ta ce, "Addu'a kawai zan miki, na san kuma addu'ar mahaifiya ba ta faɗuwa ƙasa. Tashi kuje, insha Allahu lafiya zai kai ki dawo da ke, kin ji?" Kai ta ɗaga tana hawaye. Rakiya ta kama ta suka fito falon. A mota ko kallo bata ishe sa ba, da mugunta yake tuƙin, sai ta yi kamar za ta faɗo jikinsa tsabar wuya sai ta riƙe kujera. Ya ƙure motar da sautin kiɗa, ita ko sai kuka take saboda ciwon kai. Har suka isa General Hospital bai tanka ta ba, dan ya ce ba zai kai ta private ba. Bayan an duba ta aka mata allurai, aka rubuto magani ya siya mata. Ya siya yana masifa. Haka ya dawo da ita gida. A gate ya tsaya ya wurga mata ledar maganin yana faɗin, "Sai ki fita kuma ki shirya yarinya, na kusa auren wadda nake so daga ta gama ta kaba, don zama haƙuri zaki da mu." Aliya ta kalle shi ta yi murmushin ƙarfin hali, zuciyar ta cike take da ƙiyayyarsa. Bata tanka masa ba, ta buɗe motar tana ɗaukar magungunan ta fito ta rufe masa motar ta nufi cikin gidansu. Baki galala ya saki yana kallon ta, ya bushe da dariya, ya ma motar saki ya bar ƙofar gidan. Bari mu koma garin Katsina. Zazzaune suke a rumfar Inna Adama tana gyara alayyahu da za su yi dambu da shi. Jamila tana tsefa kanta yayin da Zainabu take ma Raihana kitso. Marwan ya shigo yana riƙe da hannun 'yarsa Badiya, bakinsa ɗauke da sallama. Kabir ya zabura cikin murna ya nufi yayan nasa, rungume sai yana murnar ganinsa. Ina Adama ta ce, "A yau dai ashe girkin zan yi shine da rabon kishiya. Ai kam na fasa. Jamila, zo ki wa diyar ku girki, ni kam ba zan ma kishiya girki ba." Zainabu ta yi murmushi tana sakin kan Raihana. Ta fara maganar kurame tana ma Marwan sannu da zuwa, ta miƙa wa Badiya hannu. A guje ta iso wajen Zainabu ta faɗa cikinta ta rungume ta. Marwan ya ƙara so yana murmushi ya ce, To inna, idan ba a yi dan Badiya ba sai a yi dan ni, dan wuni muka zo, mamarta na baya daga gidansu za su taho. Umma Zainabu, barka da rana, ya ƙarashe maganar yana zama. Jamila da Raihana suka gaishe sai ya amsa yana faɗin, Raihana, Umma ta kike ba wahala ko? Inda Adama ta ce, "Ya jikin Musin?" Da sauƙi, da shi ma za mu je Juma'a. Inna, ina ma girki fa mai daɗi, ya faɗa yana ajiye baƙar ledar hannunsa shaƙe da naman sa da kayan miya da makaroni leda uku. Inna ta ce, "Kai, masha Allah, ashe dai kishiyata dole ta ci girkin kishiyarta. Amman fa mu dambu za mu yi mu ajiye makaroni har yamma ko, tunda sai dare za ku koma." Marwan ya ce, "Eh, hakan ma yayi. Inna, burin mu ci girkin ki ko Badiya?" Ya tambayi yarsa wacce bata wuce shekaru 7 ba, ta ce, "Ya Abba." Abu ya shigo bakinsa ɗauke da sallama, alamu sun nuna yana cikin farin ciki. Kabir ya tare sa tare da riƙe masa ledar. Marwan ya amsa sannu da zuwa, ya masa sannu da zuwa, ya amsa yana faɗin, "Wai yau ashe ni ango ne. Badiya, ina maman naki da Muhsin?" Sakin Zainabu ta ta nufosa tana dariya ta ce, "Yauwa Abu, gwara da ka zo, da ba na Adama ta ce ba za ta min girki ba, kuma har da nama na kawo." Dariya yayi yana kama hannunta ya ce, "Kai wace ita da a yau ake anko da a yau ake wanko min ke na kora ta ki shige ɗakin?" Jamila ta kyalkyale da dariya ta ce, "Ai da ta ci duka sai na ajiye ɗiyan can a gefe." Abu ya ce, "Wace ke yarinya?" "Yauwa Zainab, mun yi magana da wannan mutumin, ya ce ba matsala, yau tashi addu'a suke, amma zuwa Litinin insha Allah ya ce mu je da ke, zai miki tambayoyi kafin ya san abin yi." Cikin murna ta haɗe hannayenta tana godiya tare da mayayan nata addu'a, yana amsawa da amin. Na suka ci gaba da hirarsu. Dama duk Juma'a kafin lokacin zuwa Juma'a Inna Adama tana girkin dambunta. A Singapore yau kwanan su Shatima 3. Kairi da sauƙi za a ce ta rage sambatu da buge-buge. Idan dai zaka ce ma kai ne Abdul, za ta zauna dam ta riƙe hannunka tana murmushi. Haka Shatima yake mata sosai, kuma aka samu ci gaba, ta daina bugu, har an fasa mata allurar bacci. Yanzu ma zaune take, an sanya mata hula akan tafin kala, tana sanye da doguwar riga maroon colour. Wayar Shatima a hannunta sai dannawa take, ko ina shiga take tana kyalkyala dariya sai ta taɓa hannayenta.
Mami tana gefenta nesa da ita tana share hawaye. Munir da Anta Aisha yayin Shatima suna gefenta na dama. Zaune Aisha addu'a take tofa mata yayin da Shatima da Adamu yayan Mami suna wajen dakta suna magana. Kairi tana famar da nan nata ta shiga gallery tana kallon pictures. Ganin hoton su su uku, Shatima a gefe, ita a tsakiya, Mami a gefe, ta rungume su tana kallon su. Fuskar shi Shatima yayin da Mami take dariya, yatsarta akan hancin Shatima. Suna sanye da shadda ruwan ƙasa su dukansu. Dariya dai ta ajiye wayan tana tafa hannunta ta nuna Mami da yatsa. Mami ta ce, "Baby, Abdul kika gani ne?" Kairi ta yi kiskirin kamar mai nazari, bata ce komai ba sai ta ɗauki wayar ta sake kallon wasu hotunan. Karab idanun da ya sauka akan hoton Usman, ihu ta saki ta yi jifa da wayar, a take ta tarwatse, glass ɗinta ya farfashe, ta ci sikirim tana fama sauka daga saman gadon. Aisha da Munir da Mami a tare suka riƙe ta gudun kar ta yi wuf da mutum ɗaya don sai ya ji a jikinsa. Suka riƙe ta tare da kiran sunanta. Ta wata irin fisgewa tana ihu tare da rumtsa idanunta, tana son yin magana ta kasa. Shatima ne da dakta suka shigo a guje jin ihunta. Shatima ya ce, "Ku sake ta. Baby, menene? Dan Allah ki da tsakar ki koma baya, an fara samun ci gaba. Taho faɗa min menene ya tsorata ki." Da kuka ta fashe tana nuna masa wayar, ta nufi wajen Shatima da gudu ta faɗa cikinsa, ta masa wani irin riƙo, ta ƙanƙame shi kamar za ta koma cikinsa, tana faɗin, "Daddy, kash." Tana faɗin, "Daddy, Daddy, ka ɓoye ni, dodo nake gani a fuskar wayancan, wayyo ya ci fuskata, wallahi ni ce sak. Daddy, me nake a nan? Ina Abdul? Dan Allah ka ce bai mutu ba, mafarki nake, Daddy." Da ƙarashe maganar cikin garaji tana wani irin kuka, sai kuma ta fara ƙoƙarin yakushin Shatima. Za ta fara surutan marasa kai bare kafa, sai kuma ta kasa, ta yi lub a ƙirjinsa tana wani irin kuka. Shatima ya riƙe ta sosai, tallafo fuskar ta cikin tsawa ya ce, "Dakata baby, kalle ni ido cikin ido mu yi magana. Kar ki kuskura ki ɗauke idanunki har mu gama magana. Idan ba haka ba za ki sani, kin san dai halina, zan ajiye lelan a gefe sai na gama ladabtar da ke ko?" Ya ƙarashe magana yana sake riƙo fuskar da ya zuba mata narkakkun kaifafan fararen idanunsa kamar shi babu alamun wasa. Fuskar shi babu alamun wasa. Kairi wacce tsoron Shatiman ya gama shigarta, ga tsare tan da ya da kaifafin idanunsa ya sa ta nutsa tana kallon sa. Hawaye ya gaba wanke mata fuska, bakinta na rawa ta ce, "Daddy, na rantse da Allah yanzu ba jimawa na san wace ce ni. Ban san ko na aikata maka laifi a baya ba, kawai na ga pictures ɗin wani kamar mu ɗaya sak. Daddy, sai maganar yayi Abdul, dan Allah ya rasu ko duk cikin mafarkan da nake ne yana raye? Idan yana raye yana ina?" Ta faɗa cikin shashshekar kuka tana kallon sa. Tafin hannunsa ya sanya ya rufe mata baki ya ce, "Baby, na yarda tun da har kika rantse, na kuma san halinki tun asali. Kawai na yi ne don na gwada na ji yaushe ne kika dawo hayyacinki. Alhamdulillahi, amma me yasa kike son sake komawa ruwa? Tun jiya na fara ganin alamun zaki dawo hayyacinki, shi yasa na baki wayata ko Allah zai saka ki kalli abin da zai saka ki dawowa hankalinki. Ko tunaninki ya dawo normal kuma alhamdulillah kamar Abdul duk mafarki kike yanzu dai muna nan. Nuna min su waye waɗannan." Ya ƙara shi tambayar ta ya sakar mata fuska ɗaya bayan ya goge mata hawayen fuskar ta. Kai ta cikin farin ciki ta rungume Shatima tana dariya ta ce, "I love you, sweet daddy. Wallahi dama na san duk abubuwan da suke faruwa mafarki nake, sai yau Allah ya tashe ni, Daddy." Ta ƙarashe magana tana sumbatar Shatima a kumatansa. Kai ya girgiza cike da tsantsar tausayinta, ya kamo hannunta suka nufi wajen Munir, waɗanda suka zuba musu idanu cike da tausayin Kairin. Munir ya ce, "Abdallah, a faɗa ma daughter gaskiya zai fi fa." Anta Aisha ta ce, "Eh, dama za a faɗa, bari ta nutsu." Shatima yana kallon su bai yi magana bai nuna mata Mami yana murmushi ya ce, "Wace ce wannan?" Kairi ta kalli Shatima ta ce, "Sweet mami mana, Daddy." Sumbatar goshin da ya ce, "Good baby, wannan fa?" Ya nuna mata Anta Aisha da Munir Adamu yayan Mami. Kai ta langwabar tana diddira kafafunta ta ce, "Kai sweet daddy, mommy ce fa da sweet kawu na Munir da sweet kawu eh fa." Shatima ya ce, "Good baby. Dakta, a duba mana ita dan ba wata matsala, zuwa gobe mu fara shirin tafiya." Kairi ta saki hannun Shatima ta nufi wajen Mami da gudu suka rungume juna kamar za su koma cikin junansu. Anta Aisha ta ce, "Oh, mamarki kawai kika gani ko Ummul Kairi?" Kairi ta saki Mami ta zo ta runguma Munir, ta sake shi ta runguma Adamu, ta sake shi ta Runguma Anta Aisha tana kuka ƙasa ƙasa ta ce, "Momi, don Allah ina Abdul?" Anta Aisha ta ce, "Daughter, don Allah ki haƙuri, ki yi tawakkali, ki bar ma Allah ikonsa, ki amshi ƙaddarar ki da hannu biyu. Ki sani ba wanda yake wuce lokacinsa. Abdul lokacinsa ya saƙon ɗaya Allah ba zai ƙara masa ba. Tun da kin dawo hayyacinki, ki sani daga yanzu takaba ta hau kanki. Doctor, please a duba mana ita." Anta Aisha ta ƙara shi maganar tana jan hannun Kairi tana famar kuka kamar za ta shiɗe, tana kallon Shatima da Mami. Kai Shatima ya girgiza mata, sanin halin yayar tasa ba zai ce ya shi ba zai iya da masifar ta ba. Ya ƙarasa wajen da Kairi ta jifa da wayar nasa ya ɗauka. Ta tashi daga aiki, sai an canza screen, dole zai canza saboda abubuwan cikin wayar, duk da ba babbar wayarsa ba ce. Masu sauraro, ma da kashi na gaba.